Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka. Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta san sassauci. Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Buɗe mu ji wannan wani irin biredi ne ka so. Haba Muktar, wannan wani irin biredi ne ka so haka?
Ni wallahi har na rasa ma wani irin biredi zan so. Amma ba wani abu. Bari in muka je sai mu sayi shi, sai mu gwada yin amfani da shi. Wannan ɗin kawo sai na ba ko su tasa tara sai su yi amfani da shi.
Ka ce za ka kawo ni gidan biredi kuma na ka kawo ni banki.
Wallahi kin bani dariya. Ba ce maki banki ne nan. Mu je ki ba idan ki abinci sannan kuma ki ga ikon Allah. A raso mu je saboda ke yar ƙauye ce. An kwana biyu ba kya fita, zo mu je.
Kuma 090 49 99 99 93. Muna da adres ɗinmu kamar haka: Number 5 Titin Magajiya Primary School. Muna da email address ɗinmu kamar haka: malinabakery@gmail.com.
Ita dai azal kan
Yawwa, muna lafiya? Ya kuke? Ashe kai ne kake sallama?
Mai
Masha Allah. Tashi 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 ba komai.
In ya faɗa za ya sa wani kunci.
Like to dama baba dai a zo ne in gaya maka akan wannan al'amari.
Ita zuciya so
Kada ka kawo zargin wani abu a cikin al'amuran a zuciyarka.
ba kyau mutum burinsa sanya wa kuka.
Ban gane kanka maganar zargi ba.
Kaga, idan za a fito da haƙƙin yarinya, ku gaya masa a fito da haƙƙin yarinya tun muna shaida juna da arziki. Idan ba haka ba kuwa, wallahi duk ran da na ce na dawo na ada tuba na, to daga ku har shi ba wanda zai ji daɗi.
Wannan abin da kaddara ce.
Kaddara ta faɗa?
Shi Bashir.
Wannan ba kaddara bace ni a wajena, ganganci ne, sai dai a masa fatan Allah ya kiyaye gaba, amma ya fito da haƙƙin yarinya. Ya fito da haƙƙin yarinya, ina gaya muku. A fito da haƙƙin yarinya, a fito mata da kuɗaɗenta, kuma ban yafe ba, Allah ya isa wannan garkuwa da aka yi da yarinya. An je an ajiye min ɗaya, an zo ana nema a rena min hankali. Kar ka ƙara dawowa ka ce wani wai kar in zarge, wallahi zargi ya zama dole. Kuma asiri zai tono.
Ba kyau mutum sa sanya wa ɗan wani kuka. Ita dai azal kan riske ɗako a mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci.
Haba. Haba Fina.
Zuciya kullum tana Sassauci.
Ya zaki min haka? C'est bon, madam.
Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Madam, c'est bon. Ya zaki min haka, Fina? C'est bon.
No, sai babu.
Ita
Ni za ka walakanta akan wata sakarya. Ina ƙoƙarin faranta maka.
Mai gaskiya.
Amma kuna can ka haɗa baki da wata shashasha sakarya, kuna ta zagin iyayena.
Ita zuciya tana so ta
Ki haƙuri. Ki haƙuri, kake min haka.
Ba kyau mutum burinsa sanya wa
Ki haƙuri, ki daina kuka. Haƙuri mana. Haba Fina.
Hayaniya na ji, lafiya, me ke faruwa?
Kama sha maki fina yana waya da tsinanniyar nan. Munafuka na wuta. Ita ta kawo kanta garin nan, ba iyayen suka kawo ta ba. Saboda haka zan tafiya ta gidanmu.
Yi haƙuri.
Wurin iyayena, kar su ƙara zo.
Ita zuciya.
Mariya, kin ji ko? Kin ji ko, Mariya? Wai tafiya za ta yi. Dan Allah dan Annabi, in kin tafi ina zan sa rayuwata? Ina zan sa rayuwata, Fina? Ki haƙuri dan Allah. Mariya, kina ji fa?
Kina da gaskiya. Yi haƙuri. Yaya, ɗan je ka da waje.
Ki haƙuri.
Je ka ba da.
Ni kawai zan je gida wajen mama na.
Saurara miki.
Ita dai azal kan
To yau wallahi sai na kwana wajen mamata.
Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunciya. Kullum tana so ta sam sassauci. Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka. Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci.
Yau, barka dai.
Barka dai.
Ita zuciya kullum
A ka san Babawo?
Babawo.
tana so ta
Babawo mai kanti.
Baba kenan. Wani abu ne ya faru da shi baba?
Karanka yake yi.
Karata?
Tabbas.
Baban yayi karata?
Tabbas karanka yake yi.
Ya faru haka kuma baba zai karata?
Saboda haka yanzu za mu wuce da kai station. Muka da can sai kai bayani.
To zan iya koma gida?
Ba damar haka. Arrest him.
Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta samsa.
Kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani.
Hina, ki tsaya ki saurare ni. Tambayar ki zani. A tunanin ki rayuwar aure 100% abin da kake so kake samu? Rima kanki da hankali akan ɗa namiji? Ke da remote control yake a hannunki? Haba, ai ba da faɗa ko hayaniya zaki ɗauki hankalin mijinki. Ya kamata ki sani a ɗaki ake yaji, ba wai sai kin tafi wani wuri ba shine yaji. Idan kin tafi gida da zummar yaji, ƙarshen magana mutuwar aure. A tunaninki shine mafita? Shin kin san wa kuma zaki aura? Kin san waye wanda zaki aura? Ƙarshe ya zamana wanda zaki aura a ringa cewa gara da sai ki ga ba fata ake ba, ana ganin gara jiya da yau.
Gaskiya ne Mariya, na fahimce ki. Gaskiya dai kam aure sai da haƙuri. Mariya na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yau.
Anti Mariya, yanzu daga 'yan sanda sun kama Bashir, sun wuce da shi ta gaban shagona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Wallahi ban san ko me ya faru ba, dan na ga sun wuce da shi yanzu.
Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka. Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta sam sassauci. Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka. Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Shafa'atu, da ke nake magana.
Ita dai azal
Magana nake miki. Akwai abin da kika nema kika rasa a rayuwarki? Akwai abin da na rage miki? Hatta kuɗin da na saba tura miki a duk wata. Ina ga duk wata ban fasa ba. Duk wata sai na tura wannan kuɗi. Kuma shi manajan Jaiz Bank da bakin shi ya gaya mani cewa ana withdrawing kuɗi. Captain, Naja'atu tana da wata matsala ne a gidanka ta iska wadda ka ɓoye mani ba ta buga ba?
Ni wallahi ba ni da wata, ba ma taɓa samun irin wannan kes na gida gaskiya. In fact ma ba ta da wani iska.
To ai daman ba ta da iska sai dai iya shege. Wannan yarinya shegiya, watsatsiya, tsinanniya, watsatsiya ce ba.
Kullum tana so ta san
Ya kamata ta yi.
Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan kuka.
Da ƙyale shi kai. Da ƙyale shi kai.
Ai abin da ke jikinta za a duba. Ciki ne da ita Alhaji.
Mama, faɗa da tsinuwa ba shi ba ne. Yaya Musa, duka ma ba shi ba ne. Wannan yarinya abin da ya kamace ta baba, addu'a ce kawai kamata.
Ku dakata, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai wata fahimta ne. Amma Hajiya sai kin yi haƙuri da abin da zai fito baki na. Mun zauna unguwa ɗaya. Asali ma ni na kawo mijin da ta aura.
Irin wannan tsinuwa da kike yi mata tun tana ƙarama har ta girma, su ne ke bibiyarta. Su ne za ki ga suna bibiyarta har ta shafi abin da wanda ma ba tare yake da ita ba. Na can nesa ki ga irin wannan tsinuwar ta bi shi. Dan Allah da Annabi, ina so abu abin na hankali. A yanzu kina ce mata shegiya karuwa. Kin ga irin wannan lafazin shine ke bibiyarta. Tun tana karama kina mata shi har girmanta. Yanzu ga yana zai iya shafa wanda na nesa ma zai iya shafa irin wannan lafazin naki.
To ai tun tana yarinyar ta kasa shiryuwa ne, tsinanniya ce, shi yasa nake tsine mata ta watse ta bata kowa ma ina ruwana.
Na sha gaya maki irin wannan magana. Na sha jan kunnen ki. Amma kika watsi da maganar da nake gaya maki.
Ai kana ganin me take a gidan kai ma.
Mama, baba, kamar yadda na faɗa. Tsini wannan ba ita bace. Yarinyar na addu'a ne kamata yi mata. Allah ya shirye ta.
To na ji daɗi, na gode. Ke kuma ki saurare ni da kyau. Ina so ki yahe mata. Kuma ki gyara wannan ɗabi'a taki ta wannan lafazan. Yau ga sakamakon tsino da ke mata. Ta shahi da yake ta shahi sauran jama'a ga su nan. Har wanda ke nesa yau abin ya shafa. Ku tashi ku je.
Ita dai azal.
Zauna sosai, zauna sosai, ki jijjiga ki je. Zauna sosai, zauna sosai.
Wannan Bravo Plus.
Bravo Plus ba.
Ba abin da zai yi na gari. Ka ɗaga shi ka je ko shi ma daga sama ba abin da zai yi.
Ina magina, 'yan kwangila da masu sayan daidai, sauƙi ya samu. Ku garzayo unguwar Madina kusa da Police Children's School Daura. Bravo Blocks mun shirya faranta maku da Blocks Mahadi Kature. Muna da motocin kai maku da tifofi don kai maku ƙasa, yashi, tsakuwa da dai sauransu. Ko ku kira namban waya kamar haka 080 36 70 25 99 ko kuma ku kira 08103 40 52 08. Sai kun zo.
Salamu alaikum. Wannan shine kiran motar mu. Muna ayyuka da shi kala daban-daban haka. Muna iya ɗaukar transformer, muna iya ɗaukar kwantina mu ɗaga ta a sa mata fakin. Yawa muna iya sauke injin mota mu maida shi mu ɗora, kuma muna iya aikin kwal da shi. Kuma mu Bravo aikinmu mai sauƙi ne. Yashi, ƙasa, kankara, kayan gini, duk irin wanda ke buƙata za mu kai ma shi cikin sauƙi. Kuma mu ɗauko ma mai kyau wanda ke buƙata. Kai kanka sai ka yaba har ka ba wani labari insha Allah.
Lallai shago ya yi. Wai dama ne kake gaya mu?
Wasa ka ɗauki abu. Amma ina faɗa maka. In dai Rico supermarket to babu kamar su. Maganar kayan provision to an zo matsala. Ka dai gani da idan.
Kuma komai kake nema a nan ka samu.
Me idan ka ya gane maka?
Injiniya. Wannan wani irin aikin banza ne wannan. Wani irin sakarcin banza ne wannan. In ce a je a neman bulon da kirki sai a je a neman wannan bulon. Har na gaya maka na ce a neman wannan bulo na kirki. Dan me za a je a kawo wannan bulon a ce a dora mashi ga aiki?
A ina ne kake so a sa? Allah taimake ka. Ranka yi Ranka yi Alhamdulillah.
Ne barka dai. Barka lafiya. Ya aiki.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ai ko ranka yi inda akwai matsalar bulo gaskiya ina da mafita.
Akwai matsalar bulo kaga ce ne a neman bulo ne.
Gaskiya ina da mafita.
Sai aka je aka ɗauko wannan bulon wanda gashi kamar an yi da toka.
Akwai gidan bulo na New Era.
Gaskiya suna da bulo mai inganci.
A nan yake?
A cikin garin Daura yake. Yana nan akan titin Katsina in ka bar garin Ganga. Kaga gidan block ɗin New Era. Kuma wannan gidan block ɗin Alhaji, kaga yadda ake juya yashi a tifa, to haka ake wa da an je juya shi kawai za a yi saboda ƙarko da kwari.
To ina manajan? Ok, wannan yana da irin ingancin rulon ko wannan. Bari gwada.
Batu na rushewa ko tsagar bango, insha Allahu takau, matuƙar za ku nemi New Era Blocks. Ginin ku zai zauna daram, ya samu yabo daga masu gini da suppliers, masu aikin mujajirtattu ne, sun samu ƙwarewa bugu da ƙari. Mun tanadi motoci da za mu kai muku kayanku duk inda kuke buƙata. Muna kan hanyar titin Katsina, dab da garin Mazuci, ko kuma ku neme mu ta nambar waya kamar haka: 80832329490, ko kuma 07064412916. Mun gode, sai kun zo. New Era Blocks, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Alhaji, muna da inci 7.5, muna da inci 9, muna da mai 8, muna da mai raga, muna da inci 6, muna da inci 4.5 bulo original gashi. Duk wanda ya tashi tsaye, ka turo mana wani ma bayan kai, kuma kai na farko ne Allah ya kawo mana kai yanzu yanzu da wani lebur ya kawo mana kai. Saboda haka ka je ka jarraba. Idan aka ɗauki bulo, idan ɗaya ya mutu kamar lokacin ba za ka ba ne. Daga cikin bulo idan ɗaya ya mutu ba naka ba ne, kamar mashi kawai.
Kana buƙatar yin provision ko wata sayayya ta buƙatun gida na yau da kullum? Maza garzayo Rico Supermarket. Mun tanadi kaya masu aminci da sauƙin farashi. Adireshinmu da ke Ƙofar Kudu ko Ƙofar Sarki Musa, ko branch ɗinmu da ke ƙofar shiga tashar Kudu. Don ƙarin bayani tuntuɓe mu a kan lambobin waya kamar haka: 070 38 36 32 10, 081 46 75 37 98, ko kuma ka same mu a kan wannan lambar wayar 070 63 25 00 17, 080 68 58 68 03. Mun gode, sai kun zo.
A Wisdom Media mun ƙware wajen special video coverage, event, biki ko suna da sauran tarukan biki har ma da na sarauta. Za mu gyara muku hoton ku fes, sauti murya zai fito rangadadau. Sa'an nan ba mun ce sai kun ba mu ayyukanku ga baki ɗaya a lokaci guda ba. A'a, ɗaya ne, biyu ne, za mu karɓi aiki, za mu gyara muku mai muku aiki mai kyau. Mu dai burinmu mu faranta muku.
Muna muku hotuna na biki da kuma printing na kalanda, sannan da hotuna da jikkuna da riguna da memo da invitation da dai sauransu. Ɗaukar nauyin waƙoƙi na shagulgulan bikinku daga mawaƙan mana industry ko manyan mawaƙa ko matsakaita. Iya kuɗinka, iya shagalinka.
Wisdom Media, we are the same but not equal.